Ba ma maraba da baƙin haure, kuma ƙasarmu ba matattaran baƙin haure ba ne. Wannan rahoto ya fito daga bakin Kyaftin Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso. Burkina Faso dai ba matattarar baƙin haure ba ce, kuma ba ma maraba. Wannan magana dai tana zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen yamma na yammacin Afirka ke fuskantar matsaloli masu nasaba da kwararar 'yan gudun hijira da baƙin haure, musamman daga ƙasashen da ke fama da rikice-rikice kamar Mali, Nijar da kuma Cote d'Ivoire. Menene ma'anar wannan batu nasa? Shugaban sojin Burkina Faso dai yana nuni da cewa ƙasarsa ba za ta zama wuri na taruwar baƙin haure ba, musamman waɗanda ba su da izinin ko waɗanda ke shigowa daga ƙasashe wanda suke da matsaloli ƙwarai da gaske. Wannan yana iya zama wani saƙo ne ga ƙasashen maƙwabta ta ɓangaren ƙungiyoyi masu kula da baƙin haure. A cewar Burkina Faso, tana neman kiyaye tsaron ƙasarta ne da kuma saka ido akan barazana da kuma ƙalubale da ke shirin faruwa da ƙasarta, yayin da ya ƙara jaddada aniyarsa na cewa yana tsaye tsayin daka da kauda duk wata barazana da ka iya fuskantar ƙasarsa. Dalilin wannan magana dai, Burkina Faso tana fama da rikici na ɓangaren masu tada ƙayar baya da ke shafar yankuna da dama na ɓangaren ƙasar, musamman arewa da kuma gabas na ƙasar. Shigo da baƙin haure ba kuma tare da wani kulawa ba zai iya ƙara matsalar tsaro ƙwarai da gaske. A ɓangaren tattalin arziki kuma, ƙaruwar yawan baƙin haure yana iya ƙara matsin lamba ga albarkatun ƙasar, ayyukan gwamnati da kuma ɓangaren sufuri, musamman a yankunan karkara da kuma wasu ɓangarori da suka shafi iyakokin ƙasar wanda ba su da yaƙini idan baƙin suka shigo ya al'amarin zai ci gaba da kasancewa, wanda hakan ma suna fama suna ƙoƙarin saisaita al'amura. Kama daga ƙungiyoyi masu tada ƙayar baya, wanda idan har ya zama da cewa sun sauƙi baƙi, ba su da yaƙinin yaya al'amarin zai ci gaba da kasancewa a wajen da a yanzu ma fama suke yi. A ɓangaren siyasa, wannan shugaba dai na soji yana son nuna cewa Burkina Faso tana son zama mai ƙarfin iko akan harkokin ƙasarta na cikin gida ba tare da dogaro ko shigowar wasu matsaloli daga waje ba, kuma ba sa son wata ƙasa ta tsoma musu baki akan harkokinsu na cikin gida. Wannan magana tashi dai tana ƙara jan hankali ga ƙasashen maƙwabta wajen gyara tsarinsu na shige da fice na ɓangaren baƙi, musamman waɗanda ke shirin wucewa Burkina Faso da kuma sauran yankuna. Haka kuma zai ƙara jan hankali ga ƙungiyoyin agaji da ke kula da 'yan gudun hijira domin su kiyaye tsarin dokokin ƙasarsa. Duk da wannan magana tasa, ƙasar ba za ta iya hana baƙin haure gaba ɗaya shiga ba, musamman waɗanda ke gudun hijira ko neman mafaka a yankunan maƙwabtansa, waɗanda kuma ke gudun rikici da kuma maganan tana iya zama wani saƙo mai ƙarfi, amma aiwatar da shi zai buƙaci haɗin gwiwa da maƙwabta da kuma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa domin ya kasance sun rufe ƙofofin shige da fice na ɓangarorin ƙasashen. A taƙaice dai, wannan jawabi na Kyaftin Ibrahim Traore yana nufin gwamnatinsa tana kare ƙasar daga matsalolin shigowa ba bisa ƙa'ida ba, tare da kuma nuna muhimmancin tsaro da ɓangaren zaman lafiya da kuma ci gaban tattalin arziki na ƙasar. Amma a lokaci guda kuma, aiwatar da hakan ba al'amari ne mai sauƙi ba saboda matsaloli na yankin da ƙasar ke ciki, kuma yanayin na kan iyakoki zai kasance mai tsauri ƙwarai da gaske, shi ma sai sun ƙara dagewa a kai. Amma hakan zai yiwu ne tare da haɗin kai da kuma ci gaba da jajircewa domin tsaron ƙasa. ‘Yan uwa, menene ra'ayinku game da wannan ra'ayi da Ibrahim Traore ya kafe a kai, yayin da ake tunanin ya watsa wa ƙasashen Turai da ƙasashen yamma ƙasa a ido, sakamakon sun daɗe suna ganin shi a matsayin mai tsatsauran ra'ayi saboda bijirewa dokokinsu da kuma muradansu? Kuma a wannan karo ya ƙara bijire musu akan jibge bakin haure da yake yadda a ya ƙasarsa. Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.